La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Kai ba Muhammad bane dan gidan Malam Babba?
Gaskiya ne.
Dama kana raye?
Kwarai kuwa. Allah ya baka rai. Zuciyarsa na bugawa, ai da sauransa. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Me haka? Me haka? Wace irin masifa ce wanda da har za ta ga ki kashe kanki?
Kai kuma wani irin kasalanda ne da kai? Har zai sanya ka ka yanke hukuncin abin da bai shafe ka ba.
Tabbatarwa da ni, ke musulma ce. Shi sa na gani ina da ruwa da tsaki a kanki domin na ceci rayuwarki.
Da ka san irin masifan da ta afka mu, da baka ce komai ba.
Ki sani, kowace irin masifa ce ta sa ki zaki je ki aikata wannan abu. Allah ya tanadi wuta matabbaciya mai raɗaɗi ga dukkan musulmin da ya aikata wannan abu. Amma ke ko bayarwar Allah, zan so ki faɗa min me ya faru da ke har za ki aikata.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sannu Lawan. Allah baka lafiya. Sannu. Bari in je in ɗan lalubo maka wani abu ka ci ko? Kwanta kafin in dawo, kar ka gaji da zama. Zan je samo maka abinci yanzu zan dawo, ka ji?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gaji. Lafiya lau.
Na san baka shaida mu ba.
Wallahi ban gane ba.
Iyalan marigayi Malam Ɗanlami ne.
Ɗanlami, Ɗanlami, Ɗanlami. Ka iya ɗan kwanta ne.
Wanda maciji ya sare shi a gonarka yana ma aiki ya rasu.
Oh, wanda ya rasu kenan a gona. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa.
Wato dama ya yi mana bayani cewa akwai aiki da yake maka zai ƙarasa a sallame shi.
Ai cewa yayi muka yi sai ya gama aikin sai a biya shi, haka muka yi da shi.
Shi ne yanzu muka zo a taimaka mana a bamu ɗan wani abu a ciki saboda yaron wajensa ƙaramin ne babu lafiya kuma ba mu da yadda za mu yi.
Ai ba sai kin yo gayya ba, da ke kaɗai ma kika zo ai duk ɗaya ne.
Ai da yake baka santa ba kuma ita bata san wurin ba shi isa.
Eh to haka ne. To ku ɗan miƙe ma. Sai ki turo ta ta zo ta karɓa.
To shi kenan.
Yawwa.
Mun gode Alhaji.
Yawwa madalla.
Mun gode.
Madalla yawwa.
Salamu alaikum. A ina kuka samu gari?
Haba umma, daga zuwa ko zama babu, ki bari mana ki zauna ki huta tukunna in gaya miki duk yanda aka yi.
Wa yake zancen hutu? Sannu? Allah ya ƙara sauƙi. Ƙara sauƙi.
Umma! Umma zo ki gani jini! Umma jini! Zo ki gani! Umma zo ki gani jini!
La ilaha illallah. Jini! Ɗauka shi, ɗauka shi maza, ɗauka shi. Ɗauka shi, ɗauka shi, mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je. Subhanallah. Indo, ina jiki ki fito mana. Indo?
Na'am ma.
Ki fito haba. Gashi. Ki kama shi ki kai kasuwa. Duk abin da ciniki ya kama ki siya. Kin dai san halin da muke ciki. Kin ga wannan. Bi da jiki kin ga yau kasuwa aka sa'a ma sai isi da daraja. Alhaji, dan Allah dan Allah ka taimaka mana, wallahi muna cikin wani hali.
Na fa gaya miki wahalar da kai nake. In kin amince mu je ɗaki in ɗauko in baki.
Yanzu Alhaji ba za ka taimaka min tsakani da Allah ba sai da wata manufa.
To ai ce ne mu shiga ɗaki sai in baki a ɗaki. Mu shiga kawai. Kinga. Kinga. Eh, ki amince kawai mu shiga. Yi wani kawai.
In muka canja, Allah zai canja. In muka gyaru, Allah zai gyara. Aya ta sauka, ba ni na faɗa ba.
Tunda mun Sunan bayanin shi ba sai in sauke ki a nan sai ki ƙarasa. Saboda mutane, kin san mutane abun tsoro ne.
Gaskiya ne.
Masha Allah, in dai kina da wata matsala kin ga inda dai muka je gidan gonan nan za ki same ni. Kin gane?
Na ji.
Duk wata matsala ta ki zo, in Allah yadda zan ɗauke miki ta. Yanzu tun da sauri nake bayan na shiga cikin garin ba, wurin an baki wani abu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kenan. Duk wani abu na ki in dai kina da matsala, wannan abu ba komai ba ne ke
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Na gode. Allah ya bar zumunci.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Za ki shiga garin? To sai mun yi waya.
Eh, zan shiga.
In muka canja, Allah zai canja. In muka gyaru, Allah zai
Tunda ba kya ƙiwa ke ma aiko ba a yi miki kiwa. Wannan da kiwa ne.
Ba ni na faɗa ba. La ilaha illallah Muhammadun Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulillah.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ko ke fa ba gashi minti nawa ne an yi an gama, in warke ni. Ki riƙe ki je. Za ki dawo gobe ne? Allah ki dawo gobe.
Wannan rayuwa da wahalar gaske take. Gashi na saba wa Ubangijina, gashi saɓon bai amfana mini komi ba. Abin da nake gudu dai shi ya faru da ni. Alaikum salam. Yanzu kin dawo?
Na dawo, Umma.
Sannu.
Yau sannu. Na kan ba kya jin daɗi.
Lafiya ta kalau, me kika gani?
Wallahi na ganki kaman ba kya jin daɗi wani iri haka.
A'a, lafiya ta kalau, kawai dai hutawa nake yi.
Allah zai gyara. Aya ta sauka, ba ni na faɗa ba.
Ka cuce ni, ka cuci zuri'ata. Allah ya isa tsakanina da kai.
To mene miki?
Allah ya isa tsakanina da kai. Yanzu cin amana ya wuce kai na hakan yata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa. Allah sai ya saka mana.
Bari in gaya miki, kin kai shekara 40 bai a fyaɗe ne miki ba, ai da amincewa ki kika yadda.
Allah sai ya saka mana, wallahi sai ya bi mana hakkin mu, amanar da ka ci.
Ita Allah ya isan ki, ba abin da zai same ni, ina gaya miki ba abin da zai same ni. Ku fice ku bar gun nan.
Ba za a fita ba, kai abin da za ka yi.
Ku fice ku bar gun nan nace.
Matuci a zalimi, Allah ya
Ai ba ta ƙarfi ne miki ba. Ba ta ƙarfi ne miki ba. Ke kika yadda.
Allah ya isa.
Kin kai shekara 40, ai ba zuwa ne miki fyaɗe ba. Ciniki muka yi, kaza za ka bani, na ce gashi, sannan kika amince aka yi abin da za a yi. Ciniki ƙarya ne? Kai, ku ci gaba da aiki, me kuke kallo na nan ku ci gaba da aiki.
Canja, Allah zai canja. In muka gyaru, Allah zai gyara. Aya ta sauka, ba ni na faɗa ba.
Ina za mu kai wannan bakin ciki da wannan gagarumin zunubin? Ai gwara an kashe kaina in huta.
Hakika burin manya-manyan makiya Allah da ke zaune a wannan duniya ya fara cika a kanmu. Ƙoƙarinsu da himmarsu shine muminai su zama masu koyi da su. Yau gashi a duniyar nan mun fara aikata irin laifinsu, wa iyazu billah. Kin so ki tafka kuskure babba a lokacin da yake yunkurin halaka kanki. Ba ki da labari irin yadda rahamar Allah ta game cikin duniya da wajenta? Dan me zaki ƙoƙarin kashe kanki? To ina mai tabbatar miki da kin kashe kanki, azabar da kika guda a wannan duniyar sai kin samu mafiyanta a lahira. Wannan kazanta bai kamata shi ta fara a nan ba. Ya cancanci a ce ya faru ne akan al'ummar da Allah ya kira da kansa kafaratul fajara a cikin Alkur'ani mai tsarki. Babu shakka abin da aka muku an kware ku kuma an zalunce ku, kuma ina mai tabbatar miki Allah sai ya bi muku hakkin ku. Kuma ki sani, ina mai tabbatar miki babu ran da Allah zai bar hakkin ku a banza. Rahamar Allah ta zama cikin duniya da wajenta. Ki zama mai kaskantar da kanki, kina neman gafara a gare shi. Abin da nake so ki shine ki yi haƙuri, ki sanya zuciya. Wannan shine. Babu shakka a baya na ƙudurci cewa rayuwata ba ta kawo haka ba, amma Ubangijin da na jajirce wurin kiyaye haƙoƙinsa shine ya raya ni har zuwa yanzu.
Alhamdulillah. Da farko ina roƙon ka gafara. Ka yafe min da akan abin da na maka. Kuma ina matuƙar gode wa Allah da ba ni ne sanadin ƙarshen rayuwarka.
Gaskiya ne, duk bawa na gari yana da kyau idan an nema alfarma gurinsa ɓangaren yafiya ya yafi, tunda Ubangiji da kansa idan muka masa laifi yana yafe mana, bare mu bayi.
Babu wani abin da nake tunawa magana da na kafirce wa mahaifinka wanda ya gaya mun naki. Yau gashi Allah ya nuna mun ita ce gaskiya a gare ni. Allah ya nuna mun gaskiya ce. Na gode wa Allah da ya kawo ka na sake ganin ka. Ba dan na nemo ka ba. Na roƙi Allah ne saboda irin masifun da muka shiga tsakanina da ni da jama'an garina, wadda nake neman mafita.
Gaskiya ne, amma mafita ɗaya ce, shine hanyar Allah da aka bari a da, to ita za a dawo a zauna kanta dodar. Dan ni a ganina babu wata mafita bayan wannan.
To gaskiya ne. Da kaina zan tashi in tafi duk.
Duk inda mahaifinka yake da kafata in je in roƙe shi gafara abin da na aikata.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya taimake ka. Huta lafiya.
Na gode.
Ita gwamnati yar a hankali ce, ba a iya bin gwamnati a kure ta, saboda dukkanin saƙonni da hidindimu da gwamnati da take wa al'umma, al'umma ta take yi wa don ta ji daɗi, domin idan aka ƙara tsaye da wani ɗan takara ma izo shi ma wani batun yanda gari zai a samu albarka. Amma ban kaɗi hankalinka ba, wani bayani da na ji ka fara yi ɗazu.
Wallahi wannan gobarar nan da ta riga ta faru, mun zata ma shi zai zo da kansa, ashe kai ya aiko.
Wannan gaskiya.
To isa muka so dama mu gaya maka ka sanar da shi gobarar nan da ta faru, Allah ta ci abubuwa da yawa. Gashi yanzu jama'a sun shiga cikin wani hali, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne,
To isa yanzu muke ta roƙon dan Allah a gaya masa da Allah mu samu taimako, a taimaka mana akan wannan gobarar.
Kuma baccin wannan ma yanzu magana gadan nan ce da ambaliya yake mata. Yanzu nan kai dai tana nan ta faɗa.
Hasbunallahu.
Fi sabilillahi. Siminti ma ko tan ɗaya ne aka bamu. Yanzu ka gani za mu iya aiwatar da wannan aiki. Kuma ka ga matasan mu. Ko ba ka ba ne? Tsofaffin mu, tsofaffi suna nan duku duku suke tafiya, in za su je gurin nan sai mun kama matsalakar da su.
Allah sarki.
To a dibi Allah, a dibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taimaka mana ya samu abin da za mu gyara wannan abu. Mu da kanmu ma za mu iya gyara ba ba a ba mu mu dai siminti muke so tan ɗaya ma isa. An gama ne. Ba matsala. Za mu iya yi.
Waya za a yi muku?
Za a san inda za a yi.
Na Baraska.
Mr. Excellency. Lafiya lau, Excellency, a gida. Ya office? Okay. To, Mr. Excellency, ga dukkanin alamun sakonnin da ka turo ni na in zo in dubi yadda halin da suka tsinci kansu a ciki. Na zo na ga wannan gobara da kuma wannan gada da ta yi ainihin wannan aka samu matsaloli har gidaje ta ci da gonaki da filayen jama'a.
Tsaya tukuna. Abin da nake son ka gaya musu. Kana jina? Ka gaya musu cewa za a musu. Eh.
Wannan ba abu ba ne na gwamnati, talakawa sun ɗauki alkawarin su ma da kansu za su iya shiga ƙarƙashin yadda za su haƙo yashi a ba su tirela ta tan ɗin siminti su yi da kansu.
Ai to kaga amma sun rage mana aiki ko? Eh, za a iya ba su, amma kuma ka san akwai bukatu. Wannan ya zo da nashi, wannan ya zo da nashi.
Waya 20 kenan ranka ya daɗe. Ga matasa ina tare da ko ba za ku yi ba? Ba ga
Menene haka? Sai kake ba dan siyasa ba, kuma ka je ka tsaya tsakanin su sun aike ka kuma kai duk sun cika mun kunni, ga su nan ina jin maganar su a baya.
Eh eh.
A bari suka ce sai wata 3.
To ko wata 5 ɗin ne ko hudun ya samu, to zan musu bayani.
Eh, gaya musu.
Ya lafiya ko? Lafiya ne ko?
Eh, lafiya.
To shikenan.
Lafiya, lafiya, lafiya.
Shikenan, ya akai?
Na ya yi wa Excellency bayani kuma insha Allahu zai dubi lamarin ku nan da A ba ku Zai dubi lamarin ku kamar nan da wata 3 zuwa 4.
Allah taimaka. Taimaka da Allah.
Honorable ya gaya min komai. Don haka zan dinga ɗan tattana masa. Shikenan, in su dukkan abin da ya dace kun gane sai ku a daidai wa gwamnati wannan. Ita gwamnati ba a kure ta.
Gaskiya ne.
Saboda gwamnati ikon Allah ce.
Ba shakka ba.
Ko ba gaskiya ba.
Baby!
Allah Alhaji. Eh, na zo na ga gidan. Ba laifi, kuma area wajen yana da kyau, ba mutane ba jama'a sosai.
To nawa ne aka ce?
Sun ce mini 1.8.
To shikenan. Amma dai ya miki ko?
Eh.
Eh, to sai ki zo office. Ki samu sakatare na zai baki check ko?
Shikenan, sai na zo.
Yawa, shikenan.
Bai, amma dai ba matsala. To shikenan. Bari in je in dawo. Za mu dawo da dare sai mu yi settle. Okay?
Ya sayyadi, babu shakka abin da ka zo ka faɗa mana wanda muka ƙi ji, to yanzu mun gani da idonmu.
Lallai haƙiƙa duk abin da ka faɗa da masifun da ka faɗa gashi ya zo mana mun gani. Kamar yadda ka faɗa, idan al'umma ta aikata mummunan aiki irin wanda ka faɗa a baya, Allah zai watsi da ita. Duk mai hankali idan ya kalli irin fitintunin da muke fama da su ya san Allah haƙiƙa ya yi watsi da mu, ina fushi da mu. Don haka malam, ni da kaina na taso na taho gurinka domin ka fi gaban a kira ka faɗa. Ba kuma komai ne dalilin zuwan ba, illa ka taimake mu mu san hanyar da za mu bi don mu gyara tsakaninmu, yadda za mu sasanta tsakaninmu da Allah.
Ya mai girma mai martaba, ba faɗata ba ce, faɗar Allah ne da manzansa. Kuma duk mutumin da ya bi umarnin Ubangiji ya sama wa kansa lafiya. Haka zalika duk mutumin da ya ƙi bin umarnin Allah da manzon Allah, to shi ya jawo kansa duk abubuwan da suke faruwa da shi daga rayuwarsa ta duniya har zuwa rayuwarsa ta lahira. Idan ka duba, za ka ga cewa duk mutumin da ya yi imani da Allah ya kuma yi imani da ranar lahira, ba zai taɓa yiwuwa wanda bai yi imani da Allah da ranar lahira ya zauna ya tsara maka abubuwan da yake ganin ya fi dacewa da kai kuma ka biye mishi ka ce za ka zauna lafiya ba. Don haka masifu da suke addabar mu a wannan alƙarya tamu, wallahi mu muka sa kuɗinmu da.